Ƙawata, ji inda kika yi kyau abinki. Sai na ji dama ni ce.
Ai na riga na gaya muku cewa aure bai hana karatu. Mata nawa ne a school ɗin suke da aure kuma suka ci gaba da karatunsu? Ni dai na riga na san babu abin da ya canza a cikin rayuwata ta baya kamar yadda kuke hasashe.
To me aka yi maza? Ki mana daɗin baki.
Ban gane me kike nufi ba ma tukunna.
Ina nufin yaushe aka yi auren? Dududu fa ba ku kai wata 2 ba. Ki jira ki ga a ɗan yi nisa kaɗan a ga me za a dosa. Ni fa gaskiya na san ba a iya haɗa karatu da aure, musamman ma idan mace ta fara ɗaukan ciki. To kin ga wannan abu wallahi yana lalata karatun mutane. Daga nan fa sai ki ga mutum ya fara samun carry over. Daga carry over sai a yi gaba a tafi spill over. To Karima ma baki gani ba da ta ga karatun ba zai saɓu ba. Kawai ajiyewa ta yi ta koma sai da atamfofi.
Kin ga malama, idan ba za ki yi min fatan alkhairi ba bai kamata ki tayar min da hankali ba. Ina tsakar karatu na ki hana ni sukuni.
Duk maganganun da ta faɗa miki gaskiya ne. Maganar makaranta da aure, makaranta baya hana karatun ƴa mace, musamman ma lokaci ƙalilan ne idan ta fara haihuwa, reno, ba ta da wanda zai renon mata da su, ba ta da wanda zai kula mata da yaran, a nan ake fara samun matsala. Amma ni ina tunanin tunda dai saura shekara 2 mu gama makaranta, why not mu je ki family planning? In ya so at the end idan muka gama sai ki samu mana bebin namu ba?
Simple.
Thank you. To us kika ce ko?
To, no mind, ai za ta dawo.
Za ta dawo. A hau.
Kowa ya ji.
Shikenan, ni ma na rama.
Ai ban ji tsoro ba. Kuma wallahi sa'a kika ji, kamata ya ce tsoron nan da na ɗan ji ɗan kaɗan ɗin nan. Ina waigowa in bige ki.
Ai fa ka kwanta jinya. Wai ni yau me yake dafa mana?
Abinci mai daɗi.
Amma ka manta na ce yau zan dawo da wuri?
Ai ba na so a ce kin dawo daga makaranta gashi kin gaji kuma ki sake shiga kicin. Ba daidai ba ne.
Kai dai kana so na shagwaɓe da yawa wallahi.
To ai ke yar gata ce shi yasa.
Gaskiya mijina ya iya girki sosai.
Ban son zaulaya. Wallahi za ki sa in daina.
Na Allah ka yi haƙuri to.
To.
Salamu alaikum. Wala a a a. Yau su Zainab ne a gidan namu?
Wallahi.
San da zuwa. Da ina?
Lafiya ƙalau. Yana zuwa babu saƙo ko kuma waya ko?
A'a kaga. Kaka sa mana ido. Ni ce muka yi waya da ita na ce mata ta zo tunda sun yi hutun makaranta. Zo mu je ki huta kin ji? Sai ki fito ki ci abinci. To, shigo. Wannan shi ne ɗakin da za ki zauna. Yanzu sai ki shiga ki je ki yi wanka, sai ki sako ki ci abinci, kin ji?
Na gode Antifa.
To, kar ki damu. Sai kin sako. Ya dai?
Ba komai.
Kamar na ɓata maka rai saboda zuwan Zainab baka sani ba.
Ba wai kin ɓata min rai ba ne.
Fatima, Zainab 'yar uwata ce. Amma san bana so matsala ta fara shiga tsakaninki da dangina. Shi yasa nake son duk lokacin da zaki aiwatar da wani abu, ki shawara da ni dan in baki izini ko in baki haske.
Haka ne. Amma ban san hakan zai ɓata maka rai ba. Saboda na ga idan na je makaranta wani sa'in sai bayan magariba nake dawowa. Kuma ina bar maka aiki wanda bai kamata a ce na bar maka ba. Ni ba ni da ƙanwa, sannan ba na buƙatar mai aiki a gidana. Mun yi waya da Zainab ne ta ce min sun yi hutun makarantarsu, kuma na ga ita ƙanwarka ce. Shi ne na ce me zai hana ta zo ta taya ni aiki kafin ni na kammala karatuna.
Duk da haka ya kamata ki fara sanar da ni kafin ki bata izinin zuwa. Saboda kin ga Zainab ita ce 'yar abokina. Duk abin da ta faɗa wa Hajiya, Hajiya tana ɗaukan shi da muhimmanci. Sannan Zainab akwai ta ta sa ido.
Haka ne. Na san na aikata ba daidai ba, ka yi haƙuri. Amma ka ci gaba da cin abincinka. In ya so za a san yadda ya kamata a yi. Mijina, ba ka kwanta ba?
Yanzu nake son kwanta.
Ina da wata shawara ne.
Ina jinki.
Akan maganar karatuna ne. Ka san yanzu ina tsakiyar digiri ɗina, ina matakin 200 level. Hakan na nuni da cewa saura shekara 2 da wasu 'yan watanni na kammala. To shine nake so na roƙe ka alfarma. Ka san yanayin yadda karatu yake da wahala. Kuma wani sa'in ayyukan gidan nan kai kake taya ni. Ballantana a ce kuma na samu ciki. Shi ne ce me zai hana mu yi family planning? Idan na kammala karatuna sai mu daina.
Wannan wani irin zancen banza ne kike min ne? Fatima, ni zaki kalla ki gaya wannan banzar magana?
Ba haka ba ne, baka fahimce ni ba ne. Dan Allah ka tsaya ka fahimce ni. Haba Umar. Ni fa matarka ce, kuma a ƙarƙashin ka nake. Faɗa ya kamata ka yi min, ko kuma ka nusar da ni abin da ban gane ba.
Abin da nake so ki fahimta. Jira ki.
Madalla. Muka kwanta. Da. Wai. Zango an yi gaskiya da ya ce komai na mata ne, dukkan namiji ƙwarai bawan mata ne.
Abubuwa guda biyu sun faru wanda ba zan ɓoye miki ba, gaskiya raina ya ɓaci. Fatima, auren soyayya muka yi da yarda da juna. Kamata ya duk abin da za mu yi ni da ke ya riƙa zama iri ɗaya. Da farko kin ɗauko Zainab ba da izini na ba. Sannan kin zo min da wata magana wanda bai kamata ba. Irin waɗannan abubuwan su suke kawo matsala ga aure.
Haka ne, na san na yi kuskure, amma ya kamata ka fahimci buƙatata. Ka san karatu yana da wahala. Kuma gani nake kamar idan na samu ciki zai iya haifar min da matsala.
Wa ya faɗa miki haka? Fatima, kada ki yadda ki riƙa ɗaukan ɗabi'u fa irin na Yahudawa. Rayuwar bawa a tsare take. A duk lokacin da bawa Allah ya tsara masa abin da zai faru da shi, babu makawa sai ya faru da shi. Ko yana so ko baya so.
Haka ne.
Ko baki da labarin wata mata ta zama professor kuma tana da aure har da 'ya'ya 10? Professor Farida Idi, mijinta ya aure ta ne bayan ta kammala secondary school. Sannan ya aure ta. Kuma a cikin gidan nasa tana zaman auren.
Ta haihu 'ya'ya 10 kuma har ta kai wannan matsayin na professor da ta zama.
Cap Dija, gaskiya ta yi ƙoƙari wai.
Ki sani ita haihuwa Allah ne yake bayarwa a duk sanda ya so. A lokacin da ya ba mu idan muka nuna ba ma so, to sanda muke buƙata kuma za mu iya rasawa.
Ni ma na fasa, komai ya wuce da yanzu ko?
To haka nake so in ji kin faɗa. Amma duk da haka zan mai da Zainab gida gobe.
Haba dai mijina.
Ki yadda kawai, saboda zaman Zainab a gidan nan zai iya ba mu matsala.
Dan Allah ka yi haƙuri kai min wannan alfarma, ka ƙyale ta su kammala hutunta a nan mana.
Shikenan na bari. Amma dai kar ki kuka da ni idan wani abu ya biyo baya.
Naji, kuma insha Allah babu wani abu da zai biyo baya. Haba mijina, ya za a yi a ce da kanka za ka haɗa kayan ti bayan ga Zainab? Da Allah ba na so kar ka sake haka.
Ai na riga na yi aikin gama, ya riga ya gama.
A'a, Zainab kin tashi?
Wallahi na tashi, na kwana lafiya. Bai na kwana.
Lafiya ƙalau.
To ni zan wuce makaranta. Sai ki dafa duk abin da kike buƙata ki da yayanki. Da rana ma ki dafa duk abin da kike so. Ni na wuce.
To a dawo lafiya.
Au, kaga na yi mantuwa. Jiya wallahi mota na ya faci, da Allah ka bani kiɗin motan kan tafi da shi, in so sai ka tafi da naka gyara a hanya.
Amma dai ko ruwan zafi dai ya kamata a ce kin sha. Dan ba zan wahala in shiga kicin gama miki soye-soye da dafe-dafe kuma ki fita baki komai ba.
Kar ka damu.
Gashi. Amma ki kula min da mota don bana son irin wannan tuƙin naki na ganganci da kike yi.
Ba matsala insha Allah babu wani abu da zai faru. Zan wuce, ko kana buƙatar na yi maka wani abu?
Ba komai, komai zan yi wa kaina kafin ma ki dawo.
To, na tafi. Kun ga yadda nake ta jin wani bacci-bacci? Wallahi ni kamar ma in fita daga class ɗin.
Na rantse da Allah wannan malamin mugun dogon lecture ne da shi, duk ya gaji yadda mutane wallahi. Ko ke baki gaji ba ne Hajiya?
Ai ko da kin fita, kin san halin su sarai da mugunta ba ruwansu.
Ladies, ina cikin damuwa fa.
Damuwa kuma?
A mu ƙarasa daga can sai mu magana a nan. Ƙarasa can sai mu magana.
Ba dai har an fara samun matsalan auren ba ko?
Kin gani matsala ta da bakin ki kenan, baya faɗan alkhairi sai sharri. To muna zaune lafiya ne da mijina.
Kin ga, rabu da ita ki faɗa min me ya faru.
Akan maganar family planning ɗin nan ne. Kun san Umar Ustaz ne, wallahi da na gaya mishi, kun ga yadda ya firgice min kamar zai yi kuka.
To yanzu ya kuka ƙarasa?
Ya za mu yi? Na haƙura tunda ya ce baya so.
Amma dai wallahi ke banza ce. Dalilin da menene Umar zai ce wai ba za ki ƙarasa karatun ki ba saboda ya cuce ki?
Nan gaba sai ya auro miki mai masters ko mai digiri, sannan ya zo ya aje miki ita, kuma ke kuma lokacin ya durƙusar da ki.
Ki rabu da ita, wai ta daɗin aure ko?
Daɗin aure.
Wallahi ina gaya muku, kusan wane ne Umar ba. Zai iya yin komai akan maganar nan. Ni dai gaskiya na haƙura. Kawai zan ci gaba da addu'a.
Ai to tunda ya ki ta daɗin rai, wallahi tallahi sai ki fito mishi ta bayan gida. Dalili da zaki tsaya shi.
Ba dole sai ya yarda ba ko?
Sosai kuwa.
Another way.
Aha, there are many ways. Kar ki tsaya ki ce zaki biya ma Umar wai ke sai ya miki abin da kike so makaranta. Kar ki yadda magana ciki. Wallahi tallahi ba za ki yi shi ba saboda me? Amma kuma ban sani ba ko kina da private.
Ni ba zan iya muna lecture su ce in baki gori ba ba zai yiwu ba.
Wallahi in gaya miki, sai ki gan shi yayi nan zubi zubi da cokalin miya, nan ki gan shi da mofa yana yan goge goge. Ai wallahi kin ma riga kin haifa ma ɗanki wata.
Haka Umar ɗin ya zama?
A'a.
Taɓe. Ya zama dole in ɗau mataki. Don mahaifinsa har ya rasu, Allah ya ji ƙansa. Wallahi idonsa tsaye yake a nan gidan. To amma maganin makaranta ba za ta sake fita ko ina ba. Sai dai ta zaɓi guda ɗaya. Haba, shi yasa ni an yi aure, kaga ango ya yi irin ya ƙiban nan irin na cika ɗaki na ango, ya yanki ko ɗaya bai yi ba. Ashe yana nan cikin gida yana fama da aiki.
Ni fa Hajiya fa, ni fa wannan abun fa ko wallahi tabbas na yarda akwai asiri a cikin shi. Saboda ko haɗa rai ta yi sai kiga gaba ɗaya ya gigice, ya firgice, ya fita hayyacinsa. Me ke damun ki? Ita kuma ta dinga wani kisa, tana wani kisisi na tana kai. Ya Umar wallahi da saki Hajiya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Za ta aikata munafuka.
Ma kira ce.
Shi yasa ta kira ni a waya ta ce tana son ki je ki riƙa tama ta aiki. Ashe ma'aikaci a cikin gida.
Dan Allah kar ki ce mishi ni na faɗa. Ki sa halin ya Umar yanzu nan sai ce zai duke ni.
Dukanki? Yana hauka ne? Akan me zai doke ki? Ai bai isa ba wallahi. Ba zai taɓa dukanki ba.
In dai kake ce dai ni na faɗa miki.
To shikenan. Ba zan faɗa mishi ba. To wani ki ma tattara ki dawo gida mana. Ni dama zaman gidan ne kaɗai ya ishe ni. Ki baro musu gidansu ya isa kawai.
To Hajiya, in na tattara kayana na dawo gida, wa zai dinga zuwa ya ɗauko miki rahoto?
To kuma haka ne fa. Kina da rana ma zaman.
Babu. Karan dinga zuwa ina sanin me ke faruwa, in dinga sanin abubuwan da yake yi, dan gaba ɗaya ni ya Umar ni lamuran shi ma ni gaba ɗaya wani zubin ya ban tausayi, wani zubin ni haushi ma abin yake bani. Gaba ɗaya ya koma mijinta ce.
To ba komai. Ki kwantar da hankalinki, insha Allah zan ɗau mataki. In Allah ya yarda. Ka
Ni bar ma in tashi in je gida. Dan ya dawo bai tadda ni ba, kin san halin shi. Yanzu kila tana can ma ta haɗa min wani munafincin.
Fa iyazu billahi.
Tashi in tafi.
Allah ka fidda wannan yaro.
Fatima, wai har yanzu kan bai daina ciwo ba ne?
Wallahi har yanzu.
To ki tashi mu je asibiti don ban cika son jiya a gida ba.
Kuma zuwa anjima an gaya jikin nawa yake, bacci nake ji yanzu.
A'a, ba zai yiwu ba. In za ki tashi ki tashi.
Ban san me ka ɗauki aure ba Umar. To idan baka sani ba, ka zo zan faɗa maka aure yanda yake. Shi aure ana yin shi ne domin Allah. Kuma ana kawo mace a gida don ta haifi 'ya'ya, kuma ta mutunta iyaye da kai. To amma yanzu kun ɗauki ɗabi'ar Yahudawa, kun cusa a cikin aurenku.
Hajiya, to ai ni duk maganar da kike ban san me na aikata ba.
A'a, ka baiwa matarka damar da bai kamata ka bata ba Umar. A kullum matarka tana kan titin hanyar zuwa makaranta. Ta barka a gida, ka yi aiki, sannan ka fita ka je neman muku abincin da za ka ci. Ina ganin matsayinka Umar, ya wuce ka bauta wa matarka haka. Menene ka rasa? Me ya ba mu da shi Umar?
Wasu da kake ganin suna ba matansu dama su yi karatu, ba su da abu ne. Amma kai ai Allah ya riga ya rufa maka asiri.
Neman ilimi farilla ne a wurin 'ya mace da ɗa namiji. Ina gani kamar neman ilimi ba sai mutum yana cikin wata matsala ba. Amma dai ki yi haƙuri.
Au, to haƙurin me za ka bani? Tun daga ka riga ka faɗa min abin da ke ranka. Wato ba za ka ɗau mataki ba akan abin da na gaya maka kenan. To, yanzu ka nemi wasu ƙarairayi kenan da za ka gaya min. To ni dai abin da nake so da kai yanzu, har in dai kana so da ni da kai mu daidaita.
Ba haka ba ne Hajiya, zan yi ƙoƙari akan hakan. Amma dai gaskiya Hajiya, na ɗauki alƙawari a gaban iyayen Fatima akan zan bata ci gaba da karatu bayan mun yi aure. Kin kuma yanzu idan na ce a'a ta daina, Hajiya, ai kamar na saba alƙawari ne.
Sai a zaɓi guda ɗaya, ko dai makaranta ko kuma aiki. Saboda ta ɗaukan makanta ta je makaranta ta dawo ta yi aiki a cikin gida, saboda ita ta ce ta ji ta gani za ta aure ka, amma ba za ka ƙara zama cikin gida kana mai wani aiki ba.
To, shikenan Hajiya. Ni zan tafi, akwai abin da za a kawo muku?
A ni ba na buƙatar komai, amma buƙata ta ɗaya. Don Allah Umar, ka zama namiji, ka tsaya a gidanka, kar ka zama wani lusoro. Ka ji ko?
To, Allah shige mana gaba, zan yi ƙoƙarin haka.
Ka ji ko Umar?
To Hajiya, an gode.
To Allah ya maka albarka.
Ni zan tafi ofis.
To Allah ya tsare, ka dawo lafiya. Allah ya shi albarka.
Wai ni kam da me da me za a dafa a gidan nan ne yau, Fatima?
Ki dafa duk abin da kike so. Amma da Allah idan kin gama ki dafa min faten wake.
Fatan wake kuma?
Eh wallahi, ji nake zuciyana yana tashi.
Bari in gani to.
Assalamu alaikum.
Sannu ku.
Yawa sannu. Ƙawa. Ya jikin naki? An ce baki da lafiya, me ke damun ki?
To ai tun da na ga baki shigo makaranta ba, na san ba kya jin daɗi. Kuma ga shi har test muka yi baki zo ba.
Dan Allah da gaske?
Eh mana, da gaske. Me ke damun ki?
Wallahi na waye gari ne da ciwon kai da zazzaɓi.
A'a. Ai. Aha. Aha. Ai shikenan. Aikin gama ya riga ya gama. Su Fatima kuma an gama.
Ai ni dama tun da na ganta na san za a rina. Saboda menene? Tun daga appearance ɗinta na riga na san an haɗu. To gashi nan. First cikin ta gashi nan har ta fara samun ta yi losing taxes ɗinta a banza.
Kowa ya ƙi ji, ai to ba zai ƙi gani ba. Ƙyale ta.
Ya Allah.
Sannu Fatima.
Yawwa. Ina waya na yake? Bari in kira Umar ya kai ni asibiti.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Sannu ku. Ya gida?
Ai mun zo duba mutumiyar ne tunda muka ga ba mu ganta a makaranta ba, mun san dama dole akwai abin da yake damunta.
Wallahi cikin dare zazzaɓi ya rufe ta. Amma yanzu gashi nan na ga jikin nata da sauƙi.
Ina ko ta ga sauƙi, yanzu fa ta gama amai.
Fatima, me yasa baki faɗa min bayan na faɗa miki cewa idan kin ga jikin nan bai sauƙi ba ki sanar da ni?
Wallahi jikin na ji yayi min sauƙi, amma yanzu kuma na fara jin amai.
Ba zan yarda da haka ba. Taho mu tafi asibiti yanzu yanzun nan.
Ni fa
Kin ga Allah sai kin taso mun tafi.
To shikenan. Ku tsaya sai mu sauke ku a hanya.
Har an gama?
Burin Fatima.
Sannu likita. Me yake damunta ne?
Duka damu ba wani matsala mai yawa ba ne, tana dai fama da laulayi ne.
Ina so ki ce min ciki ne da ita?
Tana ɗauke da ciki na sati 6.
To, gode wa Allah.
Tashi mu tafi.
Burin Fatima shine buri Fati. Burin Fatima. Na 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 na. Na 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 na. Burin Fatima shine buri Fati.
Ƙawata, ya aka yi?
Ƙawata, ina cikin damuwa, ina cikin tashin hankali.
Me yake damun ki?
Wallahi ciki ne da ni. Na shiga uku.
Ciki? Tarƙashi.
Kin ga, dan Allah kar ki gaya min abin da ya fi tunanina. Kawai ni shawarar nake so. Ɗauke to shikenan. Sai mun yi magana.
Hello? Ciki. Cabɗe. Sai ki je ki ta cikin ki.
Fatima. Fatima.
Na'am.
Tashi, ina so za mu yi magana ne.
Magana yanzu kuma?
Ina so ki faɗa min abin da yake daminki. Saboda na lura da cewa tun da muka je asibiti Dr. Ummul Khair ta ce kina da ciki. Naga tashin hankali da damuwa a fuskarki. Shi ne nake so ki faɗa min. Cikin ne ba kya so ko kuma haihuwa tare da ni ne ba kya fata?
To me yasa ka faɗa haka, Umar?
Me yasa ba zan faɗa ba? Bayan na gani a zahiri.
Amma bai kamata ka zargi haka a ranka ba. Saboda ina son ka kuma bana fatan rabuwa da kai. Kawai
Kawai ke me?
Kawai dai ina jin tsoron kada na samu matsala da karatuna. Kaga yau har missing test na yi saboda bani da lafiya.
Kai. Fatima. Ke har kullum na lura da cewa tunaninki baya nisa. Gajeren tunani ne da ke. To yanzu kuma idan rashin lafiya ne haka kawai Allah ya ɗauka ya ɗora miki, sai ki ce me? Na gaya miki Fatima, dukkanin abin da Allah ya kaddara wa bawa, babu makawa sai ya faru da shi. Ki ɗauki wannan cikin ya zama abin alfahari a wurinki. Ki ɗauka cewa za ki iya yin karatu ko da laulayi ko babu laulayi. Kada ki bari shaiɗan ya shiga cikin zuciyarki ya saka miki wani abu akan wannan cikin. Ina alfahari da wannan ciki, kuma ina fatan ya zo duniya lafiya. Babu abin da nake so in gani irin ɗana a gabana yanzu.
Shikenan, na haƙura. Amma gaskiya ina jin tsoron kada na yi asarar karatuna.
Ba za ki yi asarar karatunki ba. Ki sa addu'a a gabanki kuma ki kula da kanki. Ni ma zan taya ki da addu'a kuma zan taya ki kula da kanki.
Amma
Kar ki ƙara cewa komai don Allah. Bari in ɗauko miki maganin ki in ba ki sha.
Na kwana yaya. Wallahi da na ji motsi na mazata an ji. Na ga yau weekend.
Zo nan Zainab. Me yasa ke kullum baki da aiki? Sai dai ƙoƙarin ki kullum kike kin haɗa ni faɗa da Hajiya.
Ni kuma yaya me na yi?
In kika ce zaki mun musu, zan bata miki rai a nan. Zan faffasa miki jikinki wallahi. Mara mutunci kawai, sakarya. Kamata ya ce kina ƙaunar Fatima kamar yadda take ƙaunar ki. Ba ta magana akan kowa sai ke kullun Zainab. Amma ke tunanin ki kullun ya zaki ki haɗa ni rigima da Hajiya.
Ba Allah ya kai haƙuri, wallahi ba zan sake ba.
Ke mace ce, wata rana ke ma aure zaki. Bai kamata ki ɗauki wannan mummunan aƙida ki sa a cikin zuciyarki ba. Jibe ki sai girma ki ko sakandare ki kasa gamawa.
Ya haƙuri dan Allah.
Ya dai fiye miki alkhairi. Sannan ki shirya, idan na fito zan fita wajen aiki, zan sake ki a gida. Ba za ki bani kuɗi ba.
Kai dai ka sani ka ji da shi kullum kana ƙarƙashin mace kamar gaba ɗaya ka koma wani bawanta. Hai!
Wa alaikum salam. Zainab?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Lafiya? Umar? Ke? Zo nan ba shuri. Lafiya ka dawo mana yarinya da sassafe haka?
A'a, wallahi Hajiya kawai na ga wai saura sati ɗaya ne su koma makaranta. Shi na ce
Ba wani nan ina maka magana yarinya kana wani saura sati ɗaya su koma makaranta. Ko ana gobe za ta koma makaranta ba haka kake dawowa da ita ba? Kai dai kawai. Ka ji haushi ne kawai dan na ce maka mijinta ce. Kai kuma ba ka so ka ga wainar da za a toya a idonta. Shi ne dai kawai.
Ba haka ba ne Hajiya, kawai kin ga ɗan wankin kayanta da ɗan shopping ɗin abin da ta yi na makaranta.
Amma dai ka ji kunya Umar. Wallahi sai na ɗau mataki dole ne a kanka da matarka.
Ki haƙuri Hajiya.
Da Allah ka tashi ka fita ka bani wuri. Na ce ka tashi ka fita ka bani wuri ko?
Wallahi wuce zuciya.
Amin, amma wallahi ba zan yarda ba. Duk inda zan shiga sai na ƙwato ma ɗana ‘yanci. Ina dalili? Wannan wace irin masifa ce?
Hajiya, wallahi in kin ga abin da ke faruwa a gidan nan yanzu ya fi na da fa.
Na'am. To ga alama na gani?
Ta kai ga wai ya Umar wai har kwai yake soya mata. Ko dan aikin nan ma da take zuwa na weekend yanzu ma kwata kwata ma ta daina zuwa. Sai ni da ya raina ma ne sai ni zai sa a gaba ya dinga wani gaggaya magana yana cewa wani Fatima na ƙaunata ni ba na ƙaunata. Hajiya wallahi ki ɗauki mataki, idan ba haka ba wallahi tallahi mu ni da gidan ɗan uwana sai ya gagare ni. Ina ganin gaba ma ƙannan ta za ta kwaso ta aje a gida.
Ai bata isa ba.
A'a.
Ki kwanta da hankalinki. In Allah da zan ɗau mataki, kin ji ko?
Kai.
Ya jikin naki, Fatima?
Wallahi da sauƙi. Kun fito daga lecture ɗin? Wallahi na je asibiti har sau uku. An bani maganin amai amma har yanzu bai tsaya ba. Duk lokacin yin sa in yayi sai na yi. Da ƙarshe ma wurin doctor ɗin da muka je ya ce babu maganin laulayi, sai dai na je na ci gaba da haƙuri.
Cap ɗija. Ke yanzu Fatima, to haka zaki ta zama kenan? Tsoro kuma? Ai ni ban ga abin tsoro ba, tunda dai yin hakan zai taimaka ma ci gaban makarantanki. Ai bai kamata ko ki ji tsoro ba. Ai ke yanzu Fatima kina cikin tsakiyan kogin da ya cika da ruwa ne. Don haka yanzu duk inda mafita yake ya kamata a nemo ta.
Gaskiya ba zan yarda na rasa karatuna ba. Shekara 2.5 ina wahala, rana ɗaya kawai in yi asararsa. Gaskiya ina son na rabu da cikin nan.
Very good. Wannan ce hanya kaɗai da ta rage miki ki yadda ƙwallon mangwaro ki huta da flies.
To ai ni ma na daɗe ina wannan tunanin a cikin zuciyata, amma ina tsoro ta yanda zan furta miki wannan magana. Saboda menene? Tunda yanzu kin kawo maganar da kanki. Ai sai a taimaka a kawar da shi kawai.
Amma matsalar ai ban san ya za a yi in rabu da cikin ba ne.
Ba ki da matsala, kar ki damu. Wannan abu ne mai sauƙi. Akwai wani hospital da na taɓa raka ƙawata Rukayya aka je aka cire mata ciki. Za mu kai ki gurin aje a cire miki ba tare da kin wahala ba, cikin sauƙi za ki rabu da abin.
Amma ba kwa tunanin kamar za mu iya samun matsala da Umar?
A'a, ta ya za a yi ku samu matsala? Fatima, babu wata matsala tsakaninku. Kin fito kin ce kin tafi makaranta. Daga makaranta mun wuce an gama. Daga ƙarshe kawai sai ki kira shi ki ce cikinki cikinki. Daga ƙarshe kin maka ihu in ya shigo asibiti ki ce kin yi ɓari.
Wallahi tallahi ƙawata ina son ki saboda akwai kwakwalwar tunani mai zurfi. You are good to go.
A to, haka za a barta?
Amma fa kun san cewa duk inda zan je fa Umar yana sani.
Ta ya za a iya sani? Za ki gaya mishi mu daga makaranta za mu wuce, babu hurumin da zai san inda za mu je. Mu daga makaranta muna gamawa muka je aka yi miki abin da za a yi, ana gama kowa sai ta kama gabanta ta yi gidansu. A shi kenan ba?
Final. Kin huta.
Haba, kina abu kamar ba 'yar gari ba.
Ya haka? Put a smile.
Tambaye ta dai, ni wallahi ban ga wani abin ɗaga hankali a nan ba, kawai mu je a girgije shi.
Final.
Barka da asuba mijina.
Uwar biyu har an fito? To zo ki zauna mu gaisa da yaro na tukunna kafin ki tafi.
Sai ka ce wanda ya fito duniya? Ko ka san me za a haifa kake wannan maganar?
Ban damu da abin da zaki haifa ba, ko mace ko namiji duk ina so. Fata na Allah ya sauke ki lafiya kuma ya bani ɗa na gari.
To yanzu dai kun gama gaisa zan iya tafiya?
Ba mu gama gaisa ba, amma ki tafi kar ki makara. In ya so idan kin dawo da daddare ma gaisa da shi sosai.
To sai na dawo.
A dawo lafiya, amma ki kula da kanki, ki kula da cikinki, kar ki bashi wahala.
Kar ka damu. Hello? Na'am? Na ce gani ina babban gate. Da Allah ku yi sauri ku fito.
Anya ko abin da nake shirin aikatawa ba kuskure ba ne ba kuwa? Don gaskiya Umar yana matuƙar son cikin nan sosai.
Fatima, tunanin me kike haka muna ta ƙwanƙwasa ƙofa baki ansa ba?
Wallahi gabana ne yake ta faɗuwa. Sannan kuma ina jin tausayin Umar. Don gaskiya yana matuƙar son cikin nan fa sosai.
Kin ga irin ta ba? Kin ji da bazila ai na gaya miki.
To shikenan, ku shigo mu tafi.
Dr. Ima, okay. This is my friend, sunanta Fatima. To tana da ciki. Kuma gaskiya dai ba ta son cikin nan, so take a zubar mata da shi. Saboda tana zuwa makaranta. Kaga yanzu idan ta ce za ta haihu zai iya affecting makarantar ta.
Gaskiya ne. Wannan wani abu ne mai sauƙi. Ai aiki na ne. Yanzu nan zan iya yin shi. Ya kai wata nawa ne?
Last 4 weeks da muka je sun ce 6 weeks ne. Kaga yanzu ya kai 10 weeks kenan.
Okay. Abu ne mai sauƙi. Za a gama shi cikin 30 minutes time. Amma akwai kuɗi da yawa.
Habba, baka da matsalan kuɗi ai. Mu dai buƙatar mu kawai aiki yayi kyau.
Okay. So yanzu ne za a aiki? To shikenan, ba damuwa.
Kinga, ki kwantar da hankalinki ki daina damuwa. Yanzun nan za a zubar miki ba tare da kin sani ba.
Kin ji ba?
Wa ke kiran ki?
Umar ne yake kira ni.
Yi masa text, ki ce masa shi kina lecture.
Shi kenan ma hakan za a yi dan na masa.
To ki kashe wayan, kin san zai iya sake kiran ki ko?
Okay. Sai mu je ko? Mu je ta wurin lab.
Ai doktan ya ce nan da ƙanƙanin lokaci za ki daina jin ciwon ciki. Sannu. Zauna.
Kinga, bara na ciro wayan ki kira shi, ki kira Umar.
Ni? Mhm. An sake kira shi ne a ciki, ki kira shi ki gaya mishi.
Na ɗan na kashe su kayan su. Hello? Inna lillahi wa inna ilaihi. Yanzu kina ina?
Ina gida.
To ga nan zuwa yanzu. Ina zuwa, ki jira ni yanzu.
Yawwa. To shi kenan, kawo aji. Yanzu kin san menene? Haka zaki. Haka zaki, kar a samu matsala. Kin gane ko? To, mu za mu tafi.
Na gode. Za ki ji sauƙi, kin ji?
So da ƙara sauƙi. No mistakes, eh? Sorry.
Wayyo! Wayyo cikina! Wayyo! Wayyo Allah! Wayyo cikina! Wayyo cikina, Umar!
Assalamu alaikum. Fatima. Fatima, lafiya?
Wayyo Allah! Wayyo cikina! Wayyo! Wayyo!
Fatima, lafiya? Ya na gaji ne a nan wurin?
Umar, na yi bari.
Bari? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wayyo!
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wayyo! Wayyo Allah na!
So burin Fatima saƙo a dan zuciya, sanda ya zo ka zama bako a ranar yabo.
So burin Fatima saƙo a dan zuciya, sanda ya zo ka zama bako a ranar yabo.
Kin yi kira karki gaban zo ba, ban ga ma'aika miki saƙo ba, tunda ido ki ya fi san duba, zuciya ban ɗan wata bake ba, duk matsala sanki nake duba.